Ta shi aka san Allah shi ko ba san shi ba. A fa ma waladar Rahman wa huwa ubaiduhu. Yace Allah bai haihu ba, amma annabi a bayin ma ƙarami ne a bayin Allah. Ma'ana shi kankanin bawan Allah ne. Don Allah yana da ikon ya halicci babban bawan da ya fi annabi, amma kuma ba zai yi ba. Ai ta'arrafa fihi al-haqq wa huwa munakkar. Ta shi aka san Allah shi ko ba san shi ba. A fa ma waladar Rahman wa huwa ubaiduhu. Yace Allah bai haihu ba, amma annabi a bayin ma ƙarami ne a bayin Allah. Ma'ana shi kankanin bawan Allah ne. Don Allah yana da ikon ya halicci babban bawan da ya fi annabi, amma kuma ba zai yi ba. Ai ta'arrafa fihi al-haqq wa huwa munakkar.
طيب، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, cikin takaici da baƙin ciki muke gabatar muku da wannan karatu. Abun baƙin ciki da takaici, to sai dai muna yi wa Allah godiya tunda akwai hikima cikin ayyukan Allah. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara, to akwai hikima cikin hakan. Sautari mukan ɗauko littattafan shehunnan ɗariƙar Tijjaniya, mu ce akwai zagin Allah a cikinsu, mu ce akwai cin mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin littattafan shehunnan ɗariƙar Tijjaniya, amma mutane da dama ba sa gazgatawa. To da Allah ya yi nufin ya tabbatar da lamarin, sai ga ɗan gidan ɗariƙar Tijjaniya wanda ɗariƙar Tijjaniya ta haife shi, ɗariƙar Tijjaniya ita ta yi naƙuda ya zo duniya, ɗariƙar Tijjaniya ita ta raine shi, sai ga shi yana karanta abin da shehunnan ɗariƙar Tijjaniya suka rubuta game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Maganar babu daɗi, amma na danna muku kunji. Ta'arrafa fihi al-haqqu wa huwa munakkarun wa ma walada ar-rahmanu fa huwa abidu fa huwa ubaiduhu. Sai fassara da Hausa da bakinsa, wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wai shine makaskanci cikin bayan Allah, wai shine mafi, bari dai ku ji lafazinsa ko?
Ta shi aka san Allah shi ko ba san shi ba. A fa ma waladar Rahman wa huwa ubaiduhu. Yace Allah bai haihu ba, amma annabi a bayin ma ƙarami ne a bayin Allah. Ma'ana shi
Annabi a bayin Allah ƙarami ne, annabi ƙarami ne ma a cikin bayin Allah ɗin. Allah ya tsine maka albarka, Allah ya tsine maka albarka ɗan gidan Ado Musa. Allah ya tsine wa Tijjaniya da ta haife ka, ta raine ka, har ka iya magana don ka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ƙarami a cikin bayin Allah. Shi manzon Allah shine ƙanƙani, ɗan ƙanƙani a cikin bayin Allah. Allah ya tsine muku albarka yan Tijjaniya. Allah ya tsine muku albarka, Allah ya kwashe muku albarka ku da shehunnanku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kake cewa ɗan ƙanƙani? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ɗan ƙarami cikin bayin Allah. Mu ahlus sunna mu ne muke cewa afdalu khalqillah. Mu ne muka fito muka gaya wa al'umma aqidar mu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi girma cikin halittun Allah baki ɗaya. Wai dan mun bayyana musu cewa haƙƙin ibada na Allah ne shi kaɗai, suka fito suka cika duniya suna cewa wai mun zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai mun ce da Allah kaɗai ake neman taimako. Amma gashi Allah subhanahu wataala ba a je ko ina ba, Allah ya nuna su wane ne suke cin zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su wane ne tsinannu, su wane ne la'antattu, su wane ne Allah ya kwashe musu albarka, suka rasa abincin mutunci da zagi sai fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tsine wa Tijjaniya albarka. Ya Allah ka tsine wa Tijjaniya albarka. Tijjaniyar da ta raine ka Ado Musa, dan ka kai wannan level na shekarunka ka buɗe baki ka ce manzo Allah shine ɗan ƙanƙani cikin bayan Allah. Ɗan ƙanƙani? Manzo Allah ne ɗan ƙanƙani cikin bayan Allah? Yaushe ne muka yi karatu muke bayyana wa al'umma cewa dukkanin annabawan Allah Shugabansu, jagoransu, limaminsu shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Yaushe muka yi karatu muka yi wa mutane bayanin cewa babu yashi cikin halittar Allah, ya fi kowa matsayi, ya fi kowa daraja cikin annabawan Allah. Babu kuma wanda Allah yake ƙauna yake so cikin bayin Allah kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A duk cikin bayin Allah babu wanda ya kai shi. Shi yasa ma wato kalma ta bawan Allah ɗin idan ka ganta a cikin Alƙur'ani to manzon Allah ake nufi. Ya fi kowa haƙƙaƙe ubudiyya ga Allah, ya fi kowa yin bauta ga Allah cikakkiyar bauta sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi. Kawai da ya ce abdihi aka san Annabi Muhammadu ake nufi sallallahu alaihi wasallama. Shine kuma yau muna ji muna gani yan Tijjaniya za su ce wa manzo Allah shine dan kankani cikin bayan Allah. Allah ya tsine wa Tijjaniya albarka. Allah ya tsine wa Tijjaniyar da take da aƙidar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine dan kankani cikin bayan Allah. Allah ya tsine muku albarka yan Tijjaniya. Allah ya tsine muku albarka. Ba ku da abin zagi sai manzo Allah. To gaskiya ta bayyana jama'a. Duk lokacin da muka ɗau littafin ɗariƙar Tijjaniya muka buɗe, muka ce muku ga inda 'yan Tijjaniya suka ci zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga inda suka zagi manzon Allah, ga inda suka zagi Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Allah jama'a ku dinga gazgata mu, ku daina ja da mu. Na rantse muku da Allah, duk abin da muke faɗa babu ƙarya, babu ƙire, babu sharri, babu yarfe. Wallahi duk abin da muka faɗa karantowa muka daga littattafansu. Amma yanzu gashi Allah ya fito da gaskiya, ga ɗan Tijjaniya wanda Tijjaniya ta yi cikinsa, Tijjaniya ta yi naƙudarsa, Tijjaniya ta tsuguna ta haife shi, Tijjaniya ta shayar da shi, Tijjaniya ta raine shi. Ya guziya bi Tijjaniya wa wulida fi Tijjaniya wa akala min Tijjaniya wa shariba min Tijjaniya. Gashi ya wayi gari yau ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine dan kankani cikin bayan Allah. Dan Allah jama'a ba za ku tsine wa Tijjaniya albarka ba idan kuna kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? An karantar da tauhidi, an nuna musu cewa Allah subhanahu wataala shi kadai ake neman taimakonsa. Da ke matsiyata ne, mushrikai ne, sai suka yi wa babban malamin musharri addiktor Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Sai suka yi masa sharri suka ce wai ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Menene ya zagi manzon Allah? Dr. Idris Abdulaziz ya ce ba a neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama koma bayan Allah cikin irin taimakon da ake nema daga wajen Allah. Da haka ana neman taimako daga Allah ne shi kaɗai. Amma yau Tijjaniya ta mana bayani menene ma'anar cewa manzo Allah shine ɗan ƙanƙani cikin bayan Allah. Me ma'anar cewa wai manzo Allah shine wai ɗan ƙanƙani cikin bayan Allah? Jama'ar musulmi, dan Allah kun ji wannan sauti ko ba ku ji ba? Kun yadda cewa annabinku Annabi Muhammadu tsira da aminci Allah su ƙara tabbata gare shi, kun yadda shine ɗan ƙarami ɗan ƙanƙani cikin bayan Allah?
Kankanin bawan Allah ne, don Allah yana da ikon ya halicci babban bawan da ya fi annabi, amma kuma ba zai yi ba. Ai ta'arrafa fihi al-haqq wa huwa munakkar. Da shi aka san Allah, shi ko ba san shi ba. Fa ma walad ar-rahman wa huwa ubaidu. Yace Allah bai haihu ba, amma annabi a bayin ma ƙarami ne a bayin Allah. Ma'ana shi kankanin bawan Allah ne. Don Allah yana da ikon ya halicci babban bawan da ya fi annabi, amma kuma ba zai yi ba.
A'a.
Ai ta'arrafa fihi al-haqq wa huwa.
Jama'a kun ji wannan magana? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ɗan ƙanƙani cikin bayin Allah? Shine ƙarami cikin halittar Allah bayin Allah? Wannan a ina Tijjaniya suka samu wannan aƙidar? A ina Tijjaniya suka samu wannan aƙidar? Mu aƙidar mu ta cewa Allah kaɗai ake neman taimakonsa ga ta nan a cikin Alƙur'ani. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah kai kaɗai muke bauta, ya Allah kai kaɗai muke neman taimakonka.
Tijjaniya, za ku iya kawo mana aya ko hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah shine dan kankani, shine kaskantacce cikin bayin Allah, shine dan kankani ƙarami, kama yanda wannan tsinanne dan Tijjaniya ya faɗa? Allah ya tsine ma albarka, ya tsine wa Tijjaniya albarka. In dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine abun zagi a wajen ku, Allah ya tsine muku albarka. Yanzu idan za a kira gwamnati, a ce a kare mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da Allah wa za a kira? Yaushe ne za a kira gwamnati? Ba wannan lokacin ba? Inda za a ce wa gwamnati ga wani ya ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a kai ƙararsa, a gaya wa shugabanni cewa 'yan Tijjaniya suna cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a kai su ƙara, a shigar da ƙara, a kai wa shugabanni. Yanzu wannan maganar a ina ne 'yan Tijjaniya za su samo ta? A ina 'yan Tijjaniya za su samo wannan maganar? Manzo Allah shine ɗan ƙanƙani cikin bayin Allah. Manzo Allah shine ɗan ƙanƙani cikin bayin Allah. Allah ya tsine muku albarka 'yan Tijjaniya. Allah ya tsine wa Tijjaniya albarka. Yanzu jama'a kun fahimci cewa menene ɗariƙar Tijjaniya? Jama'a muna faɗa ba kwa yadda, yanzu da maganar ta fito daga bakin su kun yadda? Kun yadda mecece ɗariƙar Tijjaniya? Kun yadda mecece ɗariƙar Tijjaniya? Baitukan nan na zagin manzon Allah daga littafin Inyas fa ake karantawa. Shi Ado Musan fa yana karanta littafin Inyas ne fa. Littafin Inyas ne fa, Inyas ne fa ya ce ta'arrafa fihi al-haqq wa huwa munakkarun din. Har ya ce wa huwa ubaiduhu din. Manzo Allah shine dan kankani wa cikin bayan Allah, yanda Nasir Ado Musa ya fassara. Manzo Allah dan kankani ne cikin bayan Allah. Allah na da ikon ya maida manzo Allah shine babba cikin bayan Allah, amma Allah bai yi nufi ba sai ya halicce shi dan kankani cikin bayan Allah. Manzo Allah ne dan kankani cikin bayan Allah. Manzo Allah ne dan kankani cikin bayan Allah. Yanzu Tijjaniya idan kuna da kunya ba za ku tattara kayanku ku bar Afirka ba, ba Najeriya ba? Yanzu wani ɗan Tijjaniya idan kuna da kunya kuna da mutunci, bayan wannan maganar da kuka faɗa ga fiyayyen halitta, afdalu khalqillah, mafi ɗaukaka cikin halittun Allah, mafi daraja cikin halittun Allah, yanzu kuna da wurin da za ku zauna a Najeriya ku kalli mutane? Ba a Najeriya ba, ba Afirka ya kamata gaba ɗaya ku tattara kayan ku ku yi ƙaura ba? Ku sa Ɗahiru Bauchi a gaba da Sharu Ibrahim Saleh, ku yi hijira saboda ba za ku iya kallon fuskar musulmi ba? Bayan kun yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan zagi. To yanzu 'yan sakonninmu ba su da yawa. Saƙonmu na farko shine, na farko dai malaman usulubi. Malaman usulubi waɗanda aka karantar da tauhidi sai suka shirya lakca. Suka ce eh sun yadda tauhidi ne, amma bai kamata a ce ɓaro-ɓaro ba a neman taimakon manzo Allah ba, ya kamata a dinga kwane-kwane. Amma a fito ƙarara koya wa mutane tauhidi, suka ce wannan ba usulubi. Malaman usulubi, to gashi an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine dan kankani cikin halittar Allah. Za ku shirya lakca a gadon ƙaya don kira ga gwamnati don ɗaukan mataki akan shi Nasir Ado Musa wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bi ijma'il muslimina, da ijma'in musulmi. Duk wanda ya ce manzon Allah shine dan kankani cikin bayin Allah, dan kankani cikin bayin Allah, Allah ya tsine wa Tijjaniya albarka. Saura 'yan usulubi. 'Yan usulubi yanzu za mu gane kuna da usulubi ko kuma tatattun 'yan iska ne ku, kuma wato cikakkun marasa tsoron Allah ne, kuma cikakkun fasikai ne, fajirai. 'Yan iska ne ku. Yanzu za a gane 'yan usulubi ku 'yan iskan gari ne ko da gaske ne kuna da wani abu sunansa usulubi. Yanzu wannan abin da Ado Musa ya faɗa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine dan kankani cikin halittun Allah, nan akwai usulubi ko ba usulubi? Da Allah ina neman fatawa wajen malaman usulubi. Akwai wani mashirmaci shashasha yana zaune zai ɗauko magana ta tauhidi yana ce jama'ar gari da Allah, jama'ar gari ku duba, jama'ar gari da Allah ku duba wannan, yanzu wannan ta dace. Yanzu kai wannan mashirmaci da ka ɗauko maganar tauhidi kana ce jama'ar gari su duba, me za ka ce yanzu akan wannan? Ita ma wannan ka ɗauko ka ba wa jama'ar gari su duba, tunda ba ma kai kake dubawa ɗin ba.
Dama jama'ar gari kake bawa su duba maka. To yanzu gashi an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ɗan ƙanƙani cikin halittun Allah. Manzo Allah shine ɗan ƙanƙani cikin halittun Allah. Wannan aqidar ɗariƙar Tijjaniya, ina malaman usulubi? Idan ba ku fito ba, Allah ya tsine muku albarka malaman usulubi. Duk malamin da ya bayyana a wancan lokaci ya ce zai ci gyaran Malam Idris Abdulaziz a usulubi, yanzu bai fito ya yi magana kan wannan Ado Musa, wannan matsiyaci, wannan la'antacce da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan kankani cikin halittar Allah. Duk wani malamin usulubi da bai fito ba, Allah Ubangiji ya tsine masa albarka. Allah ya tsine muku albarka idan ba ku fito kun ce ‘'yan Tijjaniya sun zagi manzan Allah ba. Matsiyata marasa mutunci, marasa albarka. Ashe iskanci ne, ashe goyon bayan shirka ne da iskanci da kafirci. Ashe wai saboda Malam Idris Abdulaziz ya rusa shirka, ya bayyana iskancin da 'yan Tijjaniya suke yi na shirka da yaɗa ta cikin al'umma, ashe wannan raɗaɗi da wannan raɗaɗi da kuke ji a zukatanku, ashe shi ya ja kuka ca kan shi Malam Idris Abdulaziz. Yanzu me za ku ce akan wannan ɗan Tijjaniya matsiyaci da ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ko akwai usulubi? A to ai ba mu sani ba, kaga yanzu ya kamata mu fara tambaya. Eh, cewa maza Allah ɗan ƙarami ne cikin bayin Allah, idan da usulubi kaga shikenan. Za a shirya lakca a gadon ƙaya, a nemo Kabiru Bashir Abdulhamid, a kawo Ali Yunus, za a yi huɗu ba akan wannan ko babu huɗu ba? Idan ba ku yi ba, Allah Ubangiji ya tsine muku albarka ƴan usulubi. Allah ya tsine muku albarka, lamarinku ya bayyana ga al'umma. Allah ya tsine muku albarka. Ashe goyon bayan shirka kuke yi, ashe iskanci ne da goyon bayan shirka, ashe shirka kuke so ku goyi bayanta, ashe maganar tauhidin ce ba kwa so a yi, ashe abin da aka faɗa na kaɗaita Allah shine ba kwa so. Amma yau gashi Ado Musa ya ce manzala shine ɗan ƙanƙani cikin halittun Allah. Ina sanarwa ta lakcar 'yan usulubi a gadon ƙaya? Yau kwana nawa ne da wannan zagin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shi shine ɗan ƙanƙani cikin halittun Allah. Yau kwana nawa?
Ko ni notice ina kwana 3 kenan da cewa zan yi magana, ina jiran su.
Yau kwana nawa malam gaba ɗaya?
Wajen 7 yau.
Yau wajen kwana 7, yau wajen kwana sati guda an zagi manzo Allah ce ɗan ƙanƙani cikin halittun Allah. Ina 'yan usulubi? Ina 'yan usulubi? Ba wanda muka gani ya fito ya yi raddi akan gaba ma shi Dr. Idris Abdulaziz shi ya fito ya fara ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace ya za a ce manzon Allah ɗan ƙanƙani cikin halittun Allah? Ya za a ce manzon Allah wai shine ɗan ƙanƙani cikin halittun Allah? Dr. Idris Abdulaziz shi ya fara magana akan wannan abin. Ina malaman usulubi? Ina malaman usulubi? Ina malaman usulubi? Ina malaman usulubi? Ina kuka shiga an ce manzo Allah ɗan ƙanƙani cikin halittun Allah? Ko yayi, ko akwai usulubi? Ina ji akwai usulubi. Eh, ina ga usulubin 'yan Tijjaniya yayi da suka ce manzo Allah shine ɗan ƙanƙani cikin halittun Allah. Kun ga ya tabbata yanzu dan Allah sai an tsine muku albarka, ku ba za ku yadda ku tsinannu bane. Yanzu dan Allah sai wani ya zo ya ce Allah ya tsine muku, ku da kanku bai kamata ku zo ku ce ku kun yadda ku tsinannu bane. Tauhidi kuke yaka, tauhidi ne ba kwa so. Bai kamata a ce ku fito da kanku ku tabbatar wa kanku cewa eh wallahi da gaske ku Allah ya riga ya kwashe muku albarka, da tauhidi kuke faɗa. Kuma goyon bayan 'yan bid'a, 'yan Tijjaniya, mushrikai su kuke goyon baya. Kai kai kai, wannan lamari Malam Habibu me zaka ce?
Kunne kenan.
A kunne yake, jika.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran wa ba'du. Allah muke roƙo ya saka malamin da mafificin alkhairi cikin wannan mubadara, da ita da take ta alkhairi dan kawo ɗauki wa janabin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da ba kariya ga annabin rahma annabi Muhammad ibn Abdullah al-Amin sallallahu alaihi wa sallam ajma'in. Yan uwa musulmi, Wannan shine abin da yake faruwa a ƙasa yanzu. Babu wata dama da ta rage ga wani mahaluki ya zo yana shakka kan zagin Allah ko zagin manzon Allah cikin ɗariƙun sufayi. Wannan abu ne maqtu'un fi, an gaba an tabbatar da shi. Sun zagi Allah ba a daɗe ba, cikin Ramadana suka zagi Allah, yanzu Ramadana ya wuce, cikin Shawwal suka zagi manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam. Wannan yaron kwamanda ne, kwamanda ne cikin masu rura wutar cewa an taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi, saboda an ce ba za a roƙe shi ba, ba za a nemi biyan buƙata sa ba, ba za a nemi yaye musibu daga gare shi ba. Wannan magana ta ɓata masa rai, yake ta cewa wannan taɓa manzon Allah ne sallallahu alaihi. Ubudiyya, bauta ga Allah subhanahu wataala, wannan shine abin da Allah ya halicce mu dan ita. Allah ta'ala bai halicci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan wani abu ba sai dan ya zo ya zama bawawa gare shi, yayi haƙƙaƙa bauta zuwa gare shi subhanahu wataala. Babu yadda za a yi Allah ya halicci Annabi sallallahu alaihi wasallama wai sannan ka zo ka ce wai bai yi abin da Allah ya halicce shi dan shi ba, bai haƙƙaƙa abin da Allah ya yi shi dan shi ba. Wannan shine haƙiƙanin zagi da cin mutunci da za a iya wa Annabi sallama a faɗin duniya. Irin yadda ba a taɓa yaban Annabi ba sama da a yabe shi da cewa shine wanda ya cika abin da Allah ya yi shi dan shi, shine ubudiyya da bauta. Cika wannan manufar ta Allah don wacce don ita ya halicci annabawa da manzanni da ma dukkan mutane da aljanu. Cika wannan manufar, aiki don ganin an tabbatar da ita, wannan shine babban aikin Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amma tare da haka wannan yaron Nasir Ado Musa ya dubi Annabi sallama ya ce ɗan ƙanƙani ne, ƙarami ne cikin bayan Allah, cikin masu bautar Allah shi ƙarami ne, cikin masu sujada ga Allah ƙarami ne. Domin an ce ƙarami ne cikin bayi, ƙarami ne cikin masu bautar Allah, ƙarami ne cikin masu sallah, ƙarami ne cikin masu azumi, ƙarami ne cikin masu hajji, ƙarami ne cikin duk wani abu na bauta ga Allah subhanahu wataala, ƙanƙani ne. Wallahi al'azim, wannan kafirci ne, wannan ridda ce. Gafa kalmar.
Shi ko ba san shi ba. Fa ma waladar Rahman wa huwa ubaidu. Yace Allah bai haihu ba, amma Annabi a bayin ma ƙarami ne a bayin Allah, ma'ana shi kankanin bawan Allah ne.
Yace Shehu ya ce Annabi a cikin bayan Allah ƙarami ne. Sai Nasiru yake ƙara sharhin maganar Shehu, ya ce ma'ana shi ƙanƙani ne cikin halittun Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Duk duniya babu abin da Annabi yake ƙanƙani a cikin sa, wallahi babu. Duk duniya babu wata sabga ta Allah da Annabi yake ƙanƙani a cikin ta, balle bauta. Bautar da aka halicci Annabi sallama dan ita, ka ce Annabi ƙanƙani ne a cikin ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ila. To waye gaba da Annabi kenan cikin bauta? Waye gaba da Annabi sallama cikin bayan Allah? Shehunan ɗariƙa. Wannan ba shine zancen ba. Idan Annabi sallama ya zama ɗan ƙanƙani, ƙanƙani, inna kaji kalmar ƙanƙani cikin bayan Allah, to menene kake tsammani kuma ga wane ne kake tsammanin zai zama babba cikin halittar Allah? Duk manzanni, duk manzanni, Annabi Ibrahim, Annabi Nuh, Annabi Isa, Annabi Musa, duk wani annabi ƙasa da Annabi yake wajen bautar Allah. Duk wani manzo ƙasa da Annabi yake wajen bautar Allah. Babu wanda ita haƙiƙin bauta ya cika ma'aunin abin da Allah ya turo shi ya yi masa na bauta, babu wanda ya ta haƙiƙin ubudiyya ga Allah sama da manzon Allah sallallahu ta'ala sallama. Cikin duka halittun Allah na mutane da na aljanu, mala'iku, annabawa, manzanni, duk wata halitta da Allah, babu wata halitta da ta yi ta haƙiƙi, ta tabbatar, ta yi da gaske, ta yi abin da Annabi sallama ya yi na bautar Allah subhanahu wataala. Amma waɗannan maguzawa, waɗannan arna, waɗannan kafirai, irin rainin da muke ji anewa Annabi sallama a Faransa, irin rainin da muke ji anewa Annabi sallama daga Denmark, wai yau a garin Bauchi yaran ɗahiyar Bauchi wai su ne za su dubi idan Annabi sallama su ce wai kankani ne shi cikin bayan Allah, ƙarami ne cikin bayan Allah, ba wani babba ba ne ba. Ma'ana ba wani babba ba ne ba, ba wani jagora ba ne ba, ba wani abun koyi ba ne ba, ba wani wanda ya fintinkau ba ne ba cikin bautar Allah subhanahu wataala. Wannan fa ita ce fa maganar wannan yaro ga Annabi sallallahu ta'ala sallama.
Amma a garin nan tsit kake ji wai Dr. Idris Dutsen Tanshi yadda shine jagora akan haƙƙin Allah, wai yanzu akan haƙƙin manzon sallama shi kaɗai ne jagora. Ba wani masallaci da zaka busa speaker huɗu nan ta juma'a da ta wuce malam shekaran jiya suka ce wai bari mu kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, basi ba la a Gadon Kaya wala daga Kaduna wala daga duk inda kake tsammani, an yi shiru. Ana nan ana magana wai mu ne marasa usulubi, wai rashin usulubi shine kare haƙƙin Allah, rashin usulubi shine wannan magana tamu yanzu. Yanzu wannan tsine wanda ya zagi manzon sallama da kai mala, to wannan shine rashin usulubi. Wai wanda ya zagi manzon Allah ya kaskantar da shi, wai in ka ce Allah tsine masa albarka, to ba kai usulubi ba. Allah ya tsine wanda ya zagi manzon sallama. Duk wanda yake ɗare ɗare a ransa wallahi ba mumini ba ne ba, ai tsinanne ne. Malam ya ce ba ku buƙatar mu tsine muku, kamata ku fito social media ku ce ku ɗin nan fa tsinannu ne, ku ce salamu alaikum jama'a, nushidukum wa nushidu man ma'ana min al malaikati annana mal'unin. Shikenan, wannan shine wajibin da yake kanku. A malam Baffa Allah ya saka mai da alkhairi yayi kira ga yan usulubi kunji. To ni bari in kira ga Baba Impossible. Ina tsohon nan Baba Impossible na nan Kano, wanda ya fito yake cewa gaji jawaboci, gaji jawaboci, wani ya irin ta Abdul Jabbar. To ga wacce ta fita Abdul Jabbar an ɗirka, kuma daga littattafan wannan zindiƙin bama gujan arnan Inyasi, kuma mabiya ɗariƙar Tijjaniya suka kare. Wannan ba mu ji kiranka ba har yanzu, ba mu ji ka Freedom ba. Ina Nasiru Zango na Freedom Radio? Ina Nasiru Zango, wannan baƙin algungumi maƙiyin Allah, wanda ya shirya abin da zai same shi daga Allah cikin yaƙi da addinin Allah da yake yi da sunan aikin jarida. Babu wani mahaluki da zai tsaya gaban addinin Allah face Allah ya wartar da shi, Allah ya yarfar da shi, ya zubar da shi. Wallahi tallahi in baka tuba ba Allah sai ya zubar da kai, sai ya taka ka. Wallahi tallahi ba za ka taɓa furi ba Nasiru Zango. Domin Nasiru Zango yana zuwa ya ɗauko rahoto daga gurin Baba Impossible ko gurin 'yan ɗariƙu na sharri da ƙarya da ɓatanci ga addinin Allah, ya zo ya yaɗa da sunan cewa wai shi ɗan iska. To duk abin da kake ji ka shirya, ga ka ga Allah ga manzon Allah. Yau ga annabi an taɓa ka yi shiru. Ina program ɗin da kake ɗaukowa ka zo ka ɗauna maka kai mun kare manzon Allah sallallahu alaihi, ko da ma iskancin ka kawai kake karewa. Saboda haka muna kira ga Baba Impossible, ka fito abin da kai wancan karan, ka fito ka ƙara yin sa mana, kai kira ga duniya cewa ga wasu, ga wani ma yayi batanci, ko wannan tunda arne ne, arne ne ya faɗa ba komai. In yas kai bakin cikin ka dama a kare tauhidi, amma in arna suka zagi addini ba komai. Baba Impossible sai ka bayyana fa. Baba Impossible baka isa ba, ga mu ga ka, sai ka fito. Nasir Zango sai ka bayyana. Wannan kalaman a faɗe su me suke nufi? Cewa annabi ɗan ƙanƙani ne cikin halittar Allah, ƙarami ne cikin halittar Allah, shi kuma menene shi? Idan da an faɗi tauhidi kun zabura irin yadda arnan farko suka zabura. Idza dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. An ambaci Allah shi kada ya abautawa, an ce shi kana da wata bako, zuciyarku ta dugunzuma, ranku ya ɓaci. Ka'idar kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilayhi, ka'idan nan ta zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu, ka'idan nan ta tabbata kan kusan da aka faɗi tauhidi, aka faɗi aka saba wa la ilaha, to ga la ilaha illallah, to yau ga Muhammadur Rasulullahi din ma an taka ta Tijjaniya. Saboda haka muna jira daga yan usulubi, muna jira daga Baba Impossible, muna jira daga duk wani solo biyo, duk wani solo biyo ta sono, wani solo biyo. Yanzu an yi wannan abun, wai yana can yana fama, wai yana yin sharri, yana yin kazafi, wai an ce babba dan babba. To ka zo gashi an taɓa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, solo biyan banza, solo biyan wofi, shawaragi hankaka. Ka zo yau ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna kira ga duk masu ƙaryar san annabin nan, ku yadda al'umma makaryata ne, ƙarya suke, suna da wani hidden agenda a ƙasa, suna da wata ajanda da suka ɓoye a ƙasa. Idan annabi ne, gashi an ce annabi ƙanƙani ne cikin halittar Allah, kuma na rantse da Allah ƙarya ne, ƙarya ne. Annabi shine mafi cikar bayin Allah.
Annabi shine mafi kamala cikin bayan Allah. Babu wanda ya haƙaƙa bauta ga Allah irin manzon Allah, ba wanda ya bi Allah irin manzon Allah, ba wanda yake da'a ga Allah zuwa sama da manzon Allah. Duk halittar Allah ƙasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk halittar Allah ƙasa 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 suke, babu wani sama da manzon sallallahu alaihi balle ya zama kankani, balle ya zama ƙarami irin yadda wannan arnan ya faɗa.
Mumtaz.
Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina wa sahbihi ajma'in.
A ƴan uwa, akwai wata magana da ka faɗa Malam Habibu, nake son ɗan yi ƙari a kanta.
Na'am.
A zancen wannan Freedom Radio, Nasir wane ne? Nasir Zango.
Zango,
A Nasiru Zango a matsayinsa na ɗan jarida, na ɗauki waya na kira shi, ina Saudiya, ina garin Maka. Na ɗauki waya na kira shi na ce, Nasir Zango, na ji kuna ta yaɗawa a Freedom Radio cewa an yi kaza an yi kaza ba tare da mu kun tuntuɓe mu ba, har kuna cewa muna hannun jami'an tsaro, kuna yaɗa ƙarya a matsayinku na 'yan jarida. Kuma gidan rediyo idan ana so a kare mutuncin sa bai kamata a yaɗa ƙarya a cikin gidan rediyon ba. To sai na kira shi na ce, a al'adar ku ta 'yan jarida kukan saurari kowanne ɓangare, za ku saurare mu, za ku saurari 'yan Tijjaniya, amma na ga kai Nasir A Zango 'yan ɗariƙa kawai ka je ka gayyato suna yin tsokaci akan wannan lamari, mu kuma ga mu nan baka kira mu ba. Sai na kira shi a waya sai ya ɗaga. Ta nace masa, to malam yanzu ya za a yi? Ya kamata mu ma yanda kuka saurare su mu ma a saurare mu, yanda kuka kawo su a shiri kaza mu ma a kawo mu. Sai ya ce mu, a to shikenan, wannan lambar ka ce? Na ce eh, lamba ta ce. A to za mu kira ka, za mu kira ka anjima. Har yau kiran da ba sake mun ba kenan.
Maƙaryacin banza, fajiri fasiki.
To kaga wannan iskanci Nasir A Zango da kuke yi, kuna nuna wa al'umma cewa kamar ku 'yan jarida ne ba ku da wani ɓangare.
Ya rediyon
Idan kai ɗan Tijjaniya ne Nasir A Zango, ka fito ƙarara ka ce ni ɗan Tijjaniya ne, ina ɗan faira ne, ni ina tare da aƙida kaza, da haka ina faɗa da aƙida kaza.
Sai mu san rediyon za mu ya kan gidan
Amma in ka zo da riga ta ɗan jarida, za a ɗauke ka a matsayin ɗan jarida ne mai rahoto ordinary. Ka gane? Da haka ka cire rigar ɗan siyasa ka fito a matsayinka na ɗan Tijjaniya, ka ga yadda za mu ƙarke da kai. Ka gane? Idan ka haifu, ka fito a matsayinka na ɗan Tijjaniya, da rigar Tijjaniya kawai ordinary, ka zo ka ce mu 'yan Tijjaniya muna faɗin kaza. Amma ka ɓoye, ka fito a matsayin rigar ɗan siyasa, a rigar ɗan jarida, tare da cewa kai ɗan Tijjaniya ne, kana hidima ga ɗariƙar Tijjaniya, kana doge wata aƙidar wacce ba taka ba. Kaga kai wannan ba aikin jarida kake yi ba. Kaga wannan ba aikin jarida ba ne. Kuma duk wani takarda da aka baka ta yabo ta aikin jarida ya kamata a karɓe ta. Domin ba haka ɗan jarida yake ba. Kwata-kwata wannan ba aikin ɗan jarida ba ne.
Lutar da ke
Wannan ba ɗan jarida. Ɗan jarida zai saurari kowa, ya kawo kowa, ya ajiye wa al'umma labari. In ya fita daga gidan rediyo ya tafi zawuyar da zai tafi ya tijjaniyancinsa. Amma in ya shigo gidan rediyo zai ajiye duk wata zancen cewa shi ɗan ɓangare kaza ne ko ɗan ɓangare kaza ne. Da haka kira zuwa ga Freedom Radio, ku yi shiri, ku ɗauko wannan magana da aka ce manzala shine ɗan ƙanƙani cikin bayan Allah, shine ɗan ƙarami cikin halittun Allah.
ya mu shi
Ku ɗauko ku yayata, ku zo mu za mu yi tsokaci a kai. Idan ba ku samu wanda zai muku tsokaci a kai ba, mu za mu zo har gidan Radio Freedom za mu yi tsokaci a kan wannan. Da haka wannan shine saƙonmu zuwa ga Freedom Radio a taƙaice.
za mu ƙara
Wannan shine saƙonmu zuwa ga Freedom Radio a taƙaice. Saƙo kuma zuwa ga 'yan usulubi ya riga ya gabata. Saƙo zuwa ga 'yan usulubi shine su fito su shirya lakca a gadon ƙaya, su kira ga gwamnati yanda suka saba, cewa ɗan Tijjaniya ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wa manzan Allah ɗan ƙanƙani cikin halittar Allah, ya ce manzan Allah shine ɗan ƙarami cikin bayin Allah, ɗan ƙanƙani. A kira 'yan usulubi na gadon ƙaya, ku tara ku yi lakca, ku kawo Kabiru Bashir Abdulhamid, a sake bashi babban riga da hula, ya zauna ya sake yin kira ga gwamnati, ya ce eh ga wani nan ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah ɗan ƙanƙani cikin halittun Allah. Da haka ga matsayar mu, mu 'yan ƙungiya kaza ko mu kwamiti kaza ko mu kaza.
Kowannen kwamitin bai da matsaya sai akan wanda yake karantar da tauhidi. Kabiru Bashir Abdulhamid, ba ku da matsaya ne sai an zo gabar karantar da mutane tauhidi sannan ne kuke bayyana matsayarku? Idan 'yan Tijjaniya zindiƙai suka zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan kwamiti naku baya fitowa ya bayyana matsayarsa? Idan aka zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ku fitowa ku bayyana matsayarku? Idan zindiƙai suka ci mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ku da matsaya? Sai an ce Allah kaɗai ake neman taimako a lokacin ne kuke da matsaya? To Allah ya tsine wa kwamitin ku albarka, Allah ya tsine wa wato wannan taro naku albarka. Ina ba da muna fahimta. Da haka Freedom Radio, 'yan usulubi, duk wanda ya fito ya cika bakin cewa wai ya san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai usulubin da aka yi amfani da shi aka ce ba a taimako manzon Allah ba daidai bane, da haka ba haka za a ce ba. Duk wanda bai fito ba, Allah ta'ala ya tsine masa albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.